Musamman Yaya Tijjani Asase. Wannan saƙon ko
Kamar da mai gidana wasu mutane suke ta faɗa wai na yi amarya marke marke marke.
TikTok ta hargitse, Zainab Indomie ta tsunduma rikicin Adam Zango. Ƙauye Star Material ya ƙaryata G-Fresh a kan rikicin Marke. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine TikTok ta hargitse, Zainab Indomie ta shiga rikicin Adam Zango da su Tijjani Asase yaransa wanda suke ƙara caja mai kai a halin yanzu. Lalle dai wannan abu na faruwa ne tun bayan da Adam Zango ya fito ya wata tereren bankaɗa, ya ce lalle abokanan sana'arsa ba sa kyauta masa. Sai dai kuma wannan karon an ji mutuniyarsa wacce yake fi shiri da ita a duk Kannywood, Zainab Indomie, ta fito ta bayyana cewa lalle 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 wannan karon fa tana goyon bayan Adamu Zango, domin kuwa shine uban ɗakinta. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Salamu alaikum mutanen Kannywood, ko kuma in ce mutanen duniya gabaki ɗaya. But musamman Yaya Tijjani Asase. Wannan saƙon ko in ce wannan tambayar taka ce. Kowa ya san ni ya san cewa Zainab Indomie ba mai fitowa ta yi magana ba ne a social media. Amma yau na ji abin da ba a bani wani option ba da ya rage, dole sai na yi magana. Saboda ban taɓa jin abin da ya ɗaure min kai ba a duniya irin wannan. Yaya Tijjani Asase, kai ne yau na ji kana faɗan cewa Adamu ya Ado ba shi da adalci? Kai ne yau na ji kana faɗan cewa Yaya Ado yana cinye hakkin ma'aikata idan an yi mai aiki? Gaskiyar cewan ina nisantan industry ba zai taɓa canza gaskiyan cewan memory na ban yi losing ɗin shi ba. Ko me ya taɓa faruwa a rayuwata a lokacin da nake fully engaged da masana'antar yana nan a kaina. Bari in tuna maka wasu abubuwa da suka faru. Da kwai lokacin da ba za mu yi shooting ɗin Balarabe na Balaraba. A'a, Adon Gari, Adon Gari. Zan zo daga Lafiya. Na gama shooting ɗin Lafiya, dare ya yi. Dama normally, as usual, an san ni I was very unserious. Eh, sai ban zo location ɗin da wuri ba. A ranar ya kamata a fara aiki, ban iso garin Kaduna ba sai ƙarfe 1 na dare. A hakan dalili ma da ya sa na taso a daren, kai ne da su Baba Falalu kuka kira ni. Kuka ce kuka dinga min faɗa kuna cewa ashe ban san mahimmancin mai ƙaunata ba. Kuka yi min faɗa da kuka tunasar da ni irin kyautatawar a ya Ado da bai kamata in bari ya yi asara ba. Duk da ba intentionally ba ne na so in sa shi asara. Ba na mantawa kai ne ka zaunar da ni da na dawo, da na zo Kaduna washe gari. A shegari a set. Ni da ya Ado kawai muna ɗan magana sama-sama don yana fushi da ni. Ka kira ni, kake gaya min, kake cewa ranka ta kaf Kannywood ba a taɓa yin ɗan halak irin shi ba. Ba za a taɓa yi ba. Ka ce daga tun sanda ka fara fim har yau, har a lokacin da kake min magana, ka ce babu ɗan A lokacin nan muka je shooting ɗin Garinmu da Nisa Nijar. Haka a lokacin nan, da shike ma a lokacin we are family. Saboda da a masana'antar akwai loyalty. Muna duba wa junanmu. We are family. Kar ka manta cewa idan za a yi fim, idan script aka gama rubuta script ɗin, ku za ku duba, ku za ku fidda budget, ku za ku yi casting. Sai dai kawai in kun fidda budget ku zo kawai ku faɗa, kai dai kawai a gaya mishi a ce an gama an fidda budget kaza ne, kaza ne.
Kuɗin ma a hannunku yake. Daidai da mama in tana son abu, kuɗin komai ya Ado a hannunku yake. Ba ƙarya ba ne ba ai. Da bakinka ka ce min, ka ce ba za ka taɓa mantawa da shi ba. A wannan lokacin in ba dan shi ba, baka san halin da za ka shiga ba. Saboda masana'antar ɗauka take yi ta ajiye a lokacin ko baya-baya abubuwa sun ɗan yi baya maka, sorry, ba tonon asiri ba ne. Ba kuma wai ina so in raina ka ba ne, har babba babba ne. Kuma kai ma ka fi kowa sanin ba ɗabi'a na ba ne raini. Akwai ma wani incident ɗin da ba zan taɓa mantawa ba. Ya Tijjani, kai ma za ka tuna. Na manta shooting ɗin wane ne lokacin Abba Tahir. Abba lokacin bayan ka san da farko ba kai kake managing ɗina kai da ya Ado ba duka, ni da ya Ado duka. Lokacin sai Abba Tahir ya dawo managing ɗina saboda ciwon kaina ya yi yawa, ya Ado shi ma ba tayan baya ba. Zan yi ma wasu mutane aiki. To ba Abba Tahir ne ya karɓi aikin da agreement da komai. Sai ban iso shooting, ban iso set ɗin da wuri ba. Na yi skipping date ɗin. Na zaci washe gari ne, ashe a ranan ne. Ashe a ranan ne. Ban iso da wuri ba. Ban iso da wuri ba, na isa Kaduna da yamma 6 ta wuce. Producers ɗin sun so su ci ma Abba Tahir mutunci har suka ce za su kawo mishi 'yan sanda. Ina isa Magadishu, studiyon ya Ado. Duk ana tsatsaye, ana tsatsaye a gurin da fans a cike. Ya Ado ya ce, Abba Tahir yana zaune a gefe ya yi shiru yana jiran ikon Allah don bai zaci na taso ba. Aka ganni na zo, ina shigowa gurin, ina zuwa gun ya Ado ya ce min in je in ba mu Abba Tahir haƙuri. A gaban 'yan kallo da kowa na durƙusa na ba mu Abba Tahir haƙuri. Tun da nake a duniya ban taɓa raina wani a masana'antar Kannywood ba. Kuma ba wai ban taɓa samun daman da idan ɗabi'ata ba ce zan yi haka. Amma kafin in zama komai ba komai ba ce ni. Sannan kuma ni kafin ma a san da.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Ƙauye State Material ya ƙaryata maganan G-Fresh kan Marke. Ƙauye State Material dai a bayanan da ya bayar ya ce lalle ba Marke ne ya kai shi ga asibiti ba, face kuma cizon sauro da kuma wata kankana da suka sha, inda aka yi mata allura da kuma feshi, wanda hakan ne ya jawo abubuwa suka taɓarɓare. Ƙauye State Material dai ya ce ya kamu da gudawa sakamakon shan waɗannan kemikaloli, wanda hakan ne ya jawo masa wannan cuta har ta kai shi ga asibiti. Sai dai kuma jama'a da dama sun ce ƙarya yake, yana yi ne domin kar ya ji kunya. To masu sauraro, kar ku manta ga nan faifan bidiyon za mu kawo muku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
So akwai wani abu da ya faru bayan wata 2, an ce ka yi aure, ba kuma kai ɗaya kai auren ba, ko kai ko huɗu wanda kuka yi aure a wannan watan, kuma dukkan su ba wanda ba ƙara ruwa ba, daman kai ne ba ƙara ba kuma an ƙara maka.
Na maka gargaɗi, na maka gargaɗi, Ƙauye State Material. Na
To jama'a, assalamu alaikum, suna na Hassan Tura Ƙauye State Material kamar yadda kuka sani. Jama'a, ina wa dubbin masoya na fatan alkhairi da kuma wanda ya min jeje a da wanda ya jejinta mun abin da ya same ni rashin lafiya, na gode, na samu sauƙi, na ji ƙarfin jiki sosai. Jama'a, kamar da mai gida na wasu mutane suke ta faɗa wai na yi amarya marke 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 marke, to ko zindi ne dai ni ba marke ba ne ba. Kankana ce aka yanka mana ita wanda aka mata feshi na kwari muka sha, to shine muka na samu duk tamu ma har wanda su da yake ba garin mu ɗaya ba gudawa muka ta yi, na yi ta gudawa ne sosai, na yi gudawa sosai sosai, shine nan muka zo asibiti aka min ƙarin ruwa, kuma aka min ƙarin ruwa yoki da maganin nuwa, kuma na ji sauƙi, Allah ya bani lafiya. Masu min fatan alkhairi, na gode, na gode, Allah ya bar mu tare. Masu min dariya ma amarya ce wane ne kaza kaza, duka ba wannan ba ne ba. Ai daga ganin jikin, daga ganin kura kasan da ta ci akuya. Mu masu taimakon wasu ne ma insha Allahu, ballantana mu kanmu. Sannan kuma komin lafiyar ka, duk abin da zaka yi, zaka yi abu ne daidai gwargwadon abin da zaka iya. Ba za ka yi abin da zaka matsa wa kanka ba. Saboda haka duk maganin ka zai kai abin da kaga zaka iya, ko kuma kar ka illatar da wanda kake tare. Haka shine rayuwa. To al'umma, na muku fatan alkhairi.
Mai gida na Ƙauye State Material, ina ma fatan alkhairi. Oga nufi ɗan Hausa, na gode, Allah ya ƙara zumunci, Allah ya bar mu tare, Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Ƙauye State Material mai maganin ƙarfin maza, mai maganin sanyi, mai maganin basir, mai magani na infection na mata, ko yafi da farin ruwa, ko matsi matsi na cinya iya daɗewa tsakanin cinya da cinya nan wurin iya daɗewa, to akwai maganin wanda za a sha amfani da shi da yardar Ubangiji. Magani abin da ya danganci sammu, magani abin da ya danganci sihiri, ko a jikin mutum, ko a kasuwa, ko a gida, ko a ofis ɗinsa, ko tsakanin mace da mace, ko tsakanin miji da mata, ko a wurin rayuwarka, to akwai magani a wurin Ƙauye State, wato ai Material, a tuntuɓe shi insha Allahu akwai maganin da za mu bayar a yi amfani da shi da yardar Allah. Iska ne take ta damu mutum, take kada shi, yawan mafarki, birkita, yawan mafarki mafarki, a tashi a razane, to a tuntuɓi Ƙauye State Material, akwai maganin da za mu bayar da yardar Allah. Al'ummar Annabi, na gode, Allah ka sada mu da annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, annabin da babu ya shi babu ya kamar sa, dan gata Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.